Mafarkai guda shida da ake son a yi su, da kuma guda uku wanda ba'a so a yi su. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, barkanmu da sake saduwa a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, al'amura suna saisaituwa, waya ta kusa ta dawo yanda take, saɓanin yanzu da ake samun awa ɗaya a rana kullum, wato 10 zuwa 11. To in Allah da saura ƙiris mu dawo kan tsarinmu na da rana da dare ɗin in Allah yadda. Mafarkai guda shida da ake son yin su. Ana so a yi mafarkin farin tufafi. Farin tufafi wato bishara ce ta alheri ta gari, wato alkhairai ne suke biyowa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta khairu thiyabi. Yace ku tufatar da ku ɗaura tufafi fari daga cikin tufafinku, domin ita ce daga cikin mafi alherin tufafin, kuma ku yi wa mamatan ku likkafani da farin tufafi. Da haka farin tufafi bishara ce, farin ciki ne. In kana cikin gammu, damuwa, al'amura sun gizo, kai mafarkin ka sa farin tufafi fari tas, alhamdulillah, alhamdulillah, wato alkhairi ya sauka. Saboda haka sai ayi farin ciki kuma ayi dako, bishara ce ake maka da fita daga cikin yanayin da kake. Sannan ana son kore, kore abu na biyu kenan, ganin kwarra, koren tufafin ne, koriyar mota ce, gida ne mai koren fenti, a'a ciyayi ne kwarra, wato ciyayi bishiyu kenan koraye, ko ciyawa ko fulawa koraye, wannan arziki ne, arziki ne babba mai zuwa ake maka wato bushara da shi. Sannan abu na uku, ana son mafarkin turare mai ƙanshi. Mafarkin turare mai ƙanshi, wannan ana fassara shi da kyakkyawan yabo a cikin mutane. Mutane suna faɗan alheri a kanka, wanda kuma ana son haka, domin mutane su ne shaidun Allah a ban ƙasa. Ko mutuwa yayi, ana sauraron me mutane suke faɗa a kansa. Don haka mafarkin turare yana nuna cewa mutane suna faɗan alheri a kanka, suna yabon ka da alherin da kake yi. Har ila yau yana nuni a bisa yin rayuwa kyakkyawa. Musamman turaruka masu ƙanshi irin su miski, yawwa, irin su miski, irin su wato za'afaran da makamantansu. Sannan na huɗu, ana so ayi mafarkin an shiga ƙorama tiryan tiryan an fita. Wannan yana nuni za a ƙeta duk wani ibtila'i da zai zo, za a ƙetare duk wata fitina da za zo, za a wuce lafiya lau. Duk wani al'amari mai wuya zai zo ya tafi, kuma za a wuce lafiya lau. Ba a so bacci ka farka baka cimma gacin ruwan nan ba, ana so ka faro daga gaci zuwa gaci. Wannan ana son haka, sawa'an da iyo ka wuce, ko kuma a'a ta kwale-kwale ka wuce, ko kuma a'a da ka zo ruwan kawai sai kaga an ɗaga ka sama, sai aka ɗaga ka sai ka wuce, a'a da ka zo wata gada ka gani ka taka ka haura. Wannan duk fa ni'ima, so ake dai a ga ka wuce shi gaba ɗaya. Wannan shi ma yana nuna zaka ƙetare duk wani fitintunu da duk wasu ibtila'o'i. Sannan abu na biyar, wato ana son a ga mari amma a iya ƙafa. Mari amma a iya ƙafa, shi kuma ana fassara shi da samun tabbata cikin addini. Ma'ana dai addini yayi maka dabaibayi, baka wasa. Baka wasa da addini. Sannan na shida shine nono. Shi kuma nono ana fassara shi da samun ilimi, ana fassara shi da addini. Riƙo da addini. Sannan mafarkai guda uku da ba a so, ba a so a ga an dilmiya a cikin ruwa. Ba a so a ga kuma an gobara. Wannan ba a son su duka. Ana maka gargaɗi ka nemi tsari kenan.
Sannan ba a son a ga an maka ɗaurin mari da ankwa har izuwa wuya, shi ma ba a so. Sannan ba a son haɗowa daga kan raƙumi. Ana kan raƙumi ka faɗo, ba a so. Ko kana kan abin hawa ka faɗo, ba a so. Duka wannan sai a yi addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.